Wata mace ce daga cikin Yahudawa ta samu naman akuya ta soya, ta sanya wa naman akuyan nan guba, ta yawaita guba a daidai zira'i, wato daidai abin nan cinya, karfata ta ainihin wannan naman akuya. Me yasa? Saboda Yahuda ba da ka suke aiki ba. They do conduct strategic research. Sai da aka yi bincike aka gano hatta nama wanne Annabi ya fi so, naman akuya. A naman akuya wanne ya fi so? Cinya. Sai aka yawaita guba a cinya, an san cewa ana aje naman nan zai ɗauka. Ku duba, Yahudawa suna bincikar mai Annabi yake so don su bullo mishi ta nan. Kai Musulmi baka bincikar mai Annabi yake so don ka so ka yi wannan abu. Gawa muka bar Annabi kenan. Yahudawa suna so su gano kaza yake so, su hallaka shi ta wannan abun. Mu kuma Musulmi, in wani ya gano mana ga abin da Annabi yake so, ga yadda Annabi yake, sai mu kulla gaba da shi. Dan me zai gano mana na Annabi? Ya bar mu mana kawai. Da suka gano ya fi so, sai aka sanya guba mai yawa a zira'i din. Falamma akala min zira, da Annabi ya ɗaga wannan zira'in, kun gani haka ya zo cikin hadisin Abu Huraira, hadisin shafa'a, walima aka je, sai Annabi ya ɗaga zira'i. Duk inda ya ga naman akuya ko rago, sai ya ɗaga zira'in ya fi so. Sun fahimci haka, sun karance shi. Yana ci daga wannan zira, akhbaratu zira, sai zira'in ya buɗe ya magana. Naman ya magana, ya gaya wa Annabi cewa ni akwai guba jikina. Falafazan luqma, wannan lomar da Annabi yayi sai furzar da ita, bai haɗiya ba, ya sa yana taunawa, naman ya jawabi, akwai guba jikina. Sai Annabi ya furzar. Wastajwabal mar'a, Annabi ya nemi jawabi daga matar, ta yi magana. Aka tare ta, ta yi magana, ina aka kamo ta, yaya? Fa'atarafat bi jarimatiha, sai ta yi furuci da cewa gaskiya ta yi wannan ta'addanci. So ku duba yanzu wannan menene? This is terrorism against humanity. Me yasa za ka sa wani guba ya ce mutu? Idan kana tuhuma shi da wani laifi, ka ɗauke shi ka kai shi court of justice mana inda gaske ne. Me yasa za a sa guba? Sai ta furuci. Falam yu'aqibha fi hiniha, sai manzon Allah bai mata komai ba a nan take, yace a ƙyale ta. Asalin wannan yana nan cikin Sahih Bukhari, karanta hadisi na 5777, hadisi yana cikin Bukhari. Walakinahu qatalaha. Daga baya kun ga yadda Annabi yake ko Annabi baya gaggawa abubuwa. Yanzu bai mutu ba, waɗanda suka ci ba wanda ya mutu. To amma da aka je ana ci gaba da bincike fa, cikin sahabbai wani ya ci, yana mutuwa sai Annabi sai ce a kashe ta. Walakinahu qatalaha, sai Annabi ya kashe ta inda mamata Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur, da sahabi Bishr dan Bara'u dan Ma'rur ya rasu min athari sum, sakamakon wannan guba allazi tala'ahu, wanda ya haɗe ma'a ta'am, ya ci abincin, ya ci naman har ya haɗe, inda ma akala ma'ar Rasuli sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suka ci wannan abincin tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau.